Assalamu alaikum al'ummar duniya. Ni ne Malam Kamilu, shugaban cibiyar nan ta 'yan uku kyautar Allah, wadda ta shahara wajen ba da maganin asma ko hanta ko ƙoda. Ina wa'annan Allah ya jarabe su da ciwon hawan jini ko kuma kansa watan daji, da ciwon paralysis watan larurar ɓarin jiki, da kuma cututtukan da sanyi yake haifar da su. Allah cikin ikonsa, idan har aka ziyarci wannan cibiya ta mu ta 'yan uku kyautar Allah, larurukan da muka ambata a cikinsu za su warke a jikin mutum cikin taimakon Allah.
Babban adres ɗin mu kuma yana garin Kanya Babba, Babura Local Government, wato Jigawa. Ko kuma a garin Guguma, ƙaramar hukumar da ke cikin garin Dutse.
A mazauna garin Maiduguri, ku biyo mu, za ku same mu a unguwar Kaleri. Ya kuma zauna birnin Kano, muna nan zaune a unguwar Gaida Geza. Ya kuma su neman mu, ku neme mu a lambar wayar mu kamar haka.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Kina ji na? Yau ita ce rana ta ƙarshe da zana baki waya ki saka numban da za a zo a kawo kuɗin fansa. Karbi. Ki karba! Hello? Ba sallama nake buƙata ba. Mu ne waɗanda muka sace yarki. Kuma yau ne rana ta ƙarshe da za a kawo mana kuɗin fansa. Kawai duk abin da na ce miki ina buƙatan kawai ki ansa da to kawai. Ba na son jin wata magana. ₦1 miliyan. Kuma ba ma buƙatan transfer, sai dai cash. Kuma kar ki bari wannan ranar ta ƙare ba a kawo ta ba. Daga nan zuwa anjima zan kira ki. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Idan ko ba haka ba, ki rubuta cewa kin rasa yarki, domin sai na kashe ta.
Sannan abu na biyu da nake so na ƙara faɗa miki shine kada ki kuskura ki faɗa wa ma'aikata. Kina faɗa wa ma'aikata to ki rubuta cewa kamar kin kashe yarki ne, domin kina turo ma'aikata wallahi sai mun kashe yarki, sai mun kashe ta har lahira, sai dai ki haifi wata. Gata. Ka ba mana.
Hello mama. Mama. Don Allah ku taimaka
Kau. In kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ai haƙuri ɗaya ce. Idan an kawo mana kuɗi a yau, za mu sake ki. Idan ko ba a kawo kuɗi ba aka wuce yau, to ki sa kin gama rayuwa a cikin duniya, domin sai na kashe ki, ba kya da wani amfani a wurinmu.
Dan Allah.
Ni ke ce mun yi haƙuri? Ni ke ce mun yi haƙuri?
Jiya ne ina zaune sai ga waya.
Na'am.
An kirawo ni, sai na ɗaga, sai na ji wata irin murya. Ishe yarinyar nan dai garkuwa suka yi da ita.
Yan kidnapping?
Yawwa, 'yan kidnapping.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To me suka ce?
Yanzu dai mun yi magana da su, sun ce wai sai an nemo miliyan 1.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Miliyan 1, amma ya ce da yamma ma zai ƙara kira na.
Dama su suka ɗauke ta bike tunanin wannan yaran?
Kaga dai ba ruwansa, zato zunufi, ko da ya kasance gaskiya. Bawan Allah na ba ruwansa, kaga cin mutunci har ƙofar gidansa na je na tara masa mutane. Wala har kunya nake ji yanzu mu haɗu da shi.
Muka je nan har hukuma na ɗauko na je gidansa. Muka ci masa mutunci, ashe ba shi ba ne ba cikin wannan abu. To yanzu abin da nake so da ke, sai ki sanar da ƴan uwa. Dukkanin abin da aka haɗa ki sanar mun, ni ma zan sanar da ƴan uwa abin da muka haɗa, sai a kira mutanen nan sai mu ba su saka mana baiwa Allah nan.
To shi kenan. To insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Ubangiji Allah ka mana sauƙi. Eh, Allah ka ƙarshen wannan lamari. Allah ka ƙarshen wannan lamari. Kar ki wasa da wannan abin. Duk abin da za ki ƙoƙari ki sauri ki haɗa abin da kika haɗa.
To dama ni na har haɗa na guri na. Dan yanzu ma zan ƙara duba, ina jin ko 37 ne.
Allah tabbatar mana da alkhairi. Allah ka ƙarshen wannan lamari. Duk ki yi ƙoƙari, duk abin da za yi zan kira ji yadda kuka yi.
To shi kenan, na gode.
Na gode.
Allah ƙara zumunci, Allah ƙara Allah dai ya taimake mu mu haɗa kuɗin nan.
Abin saboda annabi. Ya Allah.
Ni yanzu bari in duba in gani, kamar 37 ne nawa. To bari dai in shiga ɗakin in duba.
Hello mai gida. Yauwa mai gida. Kamar yadda ka ce an aiwatar da duk abin da ka ce. Mun yi waya da babarta. Na faɗa musu naira miliyan 1 za a kawo. Na jaddada mata kuma cewa kada ta kuskura ta turo da ma'aikata. Idan ta turo da ma'aikata, to ba makawa fa sai na kashe 'yarta. Ko da an kawo waɗannan kuɗin. Sannan abu na biyu, na ƙara faɗa mata da cewa cash muke so ba transfer ba mai gida. Eh, ƙwarai mai gida. Sosai mako mai gida. Haba mai gida, ai duk abin da aka ce haka za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu.
Fati.
Hajiya, haka wannan al'amari yayi.
Ishe kin ji.
Na ji Hajiya, ya kuka yi da su?
Jiya sai ga waya. Ya kirawo ni. Fatima, biki ji sharaɗoɗi da ƙa'idoji ba kamar mai karanta Alkur'ani ko hadisi. Ga wonin da ya min kada in sake duk abin da i faɗa in yi musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, miliyan ba wani sassauci.
Kin san wani abu Fatima? Sai da imin gargaɗi ya ja kunne na. Ice kada na yadda a je gun mai POS.
Yanda ake wahalar kashi ɗin nan Hajiya.
Ya ce sai su.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mun yi waya da Salma, wayyo Fatima, wayyo Fatima, da kin ji muryar Salma. Da takaici ya kama ki da baƙin ciki ga.
Allah zai ba mu yanda za mu insha Allah.
Muryar ta kaɗai idan kika ji kin san nan a masifa take.
To a waya ma kin ji haka, balantana kuma a fili Hajiya.
Ta take yi. Mama ki taimake ni, da da mahaifi sai Allah, ba ni da halin taimakon Salma. Muna cikin wayan nan da ita isa kafa hambare min ita in gaya miki. Na ji ta ƙom.
Akan dutse. I fincike wayan nan. Zuciyata ta bugu.
Yanzu abin da za a yi, akwai wata mai adashi na ta ce sati na sama za ta bani ɗauka. Amma yanzu zan je in karanta mata yadda halin da muke ciki. Duk wanda ka karanta wannan halin ai dole zai tausaya maka. To yanzu zan je gurin ta, in Allah ya yarda daga nan ma can ne.
To shi ke.
Insha Allah ko me ake ciki zan dawo.
Allah ya muku albarka. Na gode, na gode, Allah i mana magani. Na gode, Allah ƙara zumunci Fatima. Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni yarinyar nan, Allah ya sa ta samo kuɗin nan. Nan ga 37,000 sannan ta samo mu har haɗa. Allah ka yanke mana wannan wahala, ba mai yi mana Allah sai kai, Allah ka taimake ni.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafe da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta ja na, iya ta ja na, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abin da na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Daga Allah ne. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah gafarta malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa?
Ikon Allah. Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan ƙasar mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Me kaka ƙofar nan gidan?
Kuskuren da muka yi maki so baka haƙuri akan abin.
Bayan kun gama ci min mutunci, kun gama wulaƙanta ni a idon duniya, kun gama tozarta ni, to bari in gaya muka wani abu wanda baka san shi ba yau ka san shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rantsuwa kenan ta cikakken musulmi mumini ko? Wallahi duk mutumin da Allah ya rufa wa asiri ya ce shi ne, wallahi duk duniyar nan idan za a taro a ce sai an tona mar asiri ko an keta shi ko an kulakanta shi, wallahi taki ake zuba masa. Kuma duk mutumin da ya dogara da Allah ya ce Allah ne zai mar, Allah subhanahu wata'ala, in dai ya yi yaƙini zuciyarsa haƙiƙa tsarkakakkiyar zuciya ce, ya yarda da Allah ne zai mar, wallahi ba zai faɗi ba, sai Allah ya goya masa baya.
Ka yi haƙuri.
Dan muna zaton cewa daga ɓangaren ka dai wannan matsala, shi 'yan kidnapping ne suka gaba da yarinyar nan.
Nan kuka zo ci min mutunci, kuka ɗebo min ma'aikata, kuna so ku tozarta ni, kuna so ku ci mutunci na, kuna so a keta min haddi. To Allah ya fi ku. Allah na ɓarawo ne kuma na mai kaya ne. Duk abin da za ku yi a duniyan nan, wallahi tallahi Allah yana kallon kowa kuma yana madakata. Ba a damuna ni, ko kai min hasada, ko ka zage ni, ko ka ci mutunci na, duk abin da za ka yi min a duniya baya damuna. Me yasa? Allah yana kallon kowa kuma yana kallon komai. Me za a yi min?
Ka yi haƙuri.
A dama mana, dalla malam yi min shiru, dama mana. Ayin ka ji an ce ka yi haƙuri, an cuce ka ne. Kuma in dai ka ji an ce baka da mutunci a wannan zamanin, to ka ƙi yadda a cuce ka ne. Sai ka ji an ce ai bai da mutunci saboda ka ƙi yadda a zalunce ka, ko ka ƙi yadda a haɗa kai da kai a cutar da wani. Ai ni ina mamakin wanda za su yi wa wani hassada, ina mamakin wanda za su yi wani baƙin ciki, ina mamakin wanda za su yi wani bita da kulli. Duniyar nan kwana nawa ce? Duk abin da kai Allah yana kallon ka. Duk zakaran da Allah ya riga ya nufa da cara, ko ana ha maza ha mata, wallahi sai yayi. Kuma duk wani ɓarnarku da wani ta'addancin ku da wani rashin mutuncin ku, ku je ku gama yi. In ka gama duk abin da kai, Allah yana kallon ka, kuma mala'iku sun shaida sun rubuta. Za ka gani a ƙwaryarka, in baka gani a lahira ban Allah ya ma tsawon rai, wallahi za ka gani. Mun san komai, ba abin da za a gaya mana.
Halin ma'aiki shine haƙuri. Kai ma ina fatan ka kasance irin wannan.
Kai halin ma'aikin ku kai? Halin ma'aikin ku kai? Inda halin ma'aikin muke duk za mu kawo yanzu, duk za mu lalace. Inda muna biyayya da shi, da abin da ya zo mana da shi, duk ma za a yi haka. Har ma tafi muna wani bum yadda ba ko mun yadda. Inda duk mun dogara da Allah, za mu kai wannan matsayin zuwa yanzu. Shi yasa ai rayuwa ma kadai ta duniya yanzu al'umman mu ta ishe mu iya yanzu. Cefa ne, cefa ne, ka ɗauko doya a bayan babur ko a bayan mota, duk yadda za a yi sai ka kai musu abinci na safe, na rana. Kai ne siyan man kuli-kuli, kai ne a daka yaji in za a yi wake da shinkafa, kai ne siyan waken, kai ne siyan itace in ba kuɗin itacen gawayi, kai ne siyan gas in ba kuɗin gas ɗin, kama kama a yago leda, a gayo nan, a hura nan, duk ga nan iyayenmu idanun su yana ta mutuwa saboda me? Hayaki. Iya haka ya ishe mu. Fafutukar safe, kuɗin makarantar safen yara, kuɗin yamma, kuɗin mota, duk kana cin halal har sai mun dama mun ci haram. Tun mutum iya fafutukan neman kuɗi, iya yadda zai ci halar garin hayayam hayayam har sai an ci haram ma. Gashi kullun neman kuɗinmu a firgice, neman kuɗinmu ba nutsuwa, fatatal fatatal, sannan kuma a samu kuɗin sai kuma mu tunzura. Haka muke. Ka samu kuɗin ba hutawa, ba kuɗin ba huta, sai ka tunzura. Fi an samu kuɗi. Sai an zo, ka zo kuma makiya Allah duk su zo su zagaye ka, su kewaye ka, su ba su gaya ma Allah ba, ba za su gaya ma annabi ba. Sai ai ta ziga ka, ai sai kai, ai duk unguwan nan ba mai kyautatawar ka, ai ka san me ya faru, duk unguwan nan ba irin mai motar ka, duk unguwan nan ba mai irin gidanka. Kuna raba mutum da Allah, yan banza, yan wofi, na faɗa ɗin, yan wofi kawai.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ba ƙofar nan gidan, katan banza. Wannan, wannan, wannan makiya Allah, iya rayuwa ta ishe ku, wallahi tallahi. Ka je ka ji da POS ɗinka, ko ta ina a nemi kuɗi, fa neman kuɗi, fi neman kuɗi, fi neman ƴaƴa, kuma ai ta haihuwa ƴaƴan ba bismillah. Sai ka ji fi ba bismillah. Shi yasa iya rayuwa ka haifi ɗan kuma ka aike shi ya ƙi zuwa. Wallahi me za ka yi masa? Gashi dai kai ka haifi ɗan kuma ka aike shi kai niƙa ya ƙi ya je, kuma a dafa abincin ya fi ka loma. Kan kai loma ɗaya yayi bakwai, ko a baku 1000 ku ta sarar junanku, zubar da jinin mumini. Allah ya ce da duniya da abin da yake cikinta bai kai mumuni guda ɗaya ba wallahi, amma akan 1,500 ka je ka sari ɗan uwanka, ko ka kashe wancan, ko ka sari wannan, ko ku je ku farke shagon wancan, ko ku yakuta shagon wannan, ko ku kwashe kayan wannan, wai sai a ce ganima. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk mutumin da ya farke shagon wani ko ya ƙona gidan wani, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko yana sallah ko baya sallah, wallahi Allah ba zai bari ba. Shi yasa mutum ya je iya ƙarshen rayuwar ma ta ishe ka. Ga kunan fe kullum ba aikin fari ba na baki, ana ziga ku, ku sha ƙwaya, ku yi rashin mutunci, ku sha ƙwaya, ku ƙi yin sallah.
Ku sha ƙwaya ku ƙi yin azumi. Wani mahabbiyan kuɗi yake yi ya ce wai kare azumi a biya ka. Haba, Allah ya fi ƙarfin ku wallahi. Ina nan a madakata. Yan banza yan iska, yan banza yan wofi, shegu.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Hello mai gida? Eh, yarinyar na hannu mu, ai mun ɗauke ta mai gida. An gama. Kamar yadda aka ce ai an yi. Duk abin da kenan za mu yi magana? Ok, to shikenan mai gida. Za mu yi magana ɗin duk abin da kenan. Ok, to na gode mai gida.
Na nemi gaisuwar ku ne. Na nemi gaisuwar ku.
Duniya ta bi da kai.
Na nemi gaisuwar ku ne. Na ce wani ya gaishe ni ne. Ina buƙatar gaisuwar ku. Gaisuwar ma ai ba dan Allah kuke yi ba. Ko na ce wani ya gaishe ni ne ne. Ba na neman gaisuwar kowa. Ka a gaishe ni ko ka a gaishe.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya, kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Hajiya, ya wannan abu da ya faru?
Wallahi da godiya.
Hajiya, abu ba daɗi.
Wallahi.
Wai mahaukaciya ta ci kashi ta ce ba daɗi. Abu ba daɗin ji. Hai, Allah ya kiyaye gaba. Kin ga yanzu Hajiya da an daka ta zuciya sai a ɓata.
Wallahi, amma sai dai a daɗa yin haƙuri.
Yanzu ya ake ciki?
Cewa suka yi wai sai an ba da kuɗi miliyan 1. To shine muke ta ƙoƙarin yadda za a haɗa. An haɗa wasu kuɗin a hannu. To amma wasu kuma saboda ba cash ɗin sai su ce sai POS.
Hajiya, ba za ka ban mutum ɗan adam a irin wannan hali kina tararrabi ba. Ki haɗa abin da kika haɗa, ni ina da jama'a wanda na sani a wafa da al'umma haka a kasuwanni kwari ne sun gane da shauransu. Kin ga akwai Alayhi Salisu ma, abokin ƙanina ne Isiyaku. Su yi ma suna yin harkar su zannuwan gado suwaye. To da shauransu dai duk abubuwa ga yanan mutanen arziki ne. Ni zan shiga in fita ɗan cinikin da suka yi sai in je sai aka karɓa sai a ga abin da za a yi. Eh, kuma shi Mr. Abroza aikin san shi ma tare muka taso ni da shi, abokina ne Mudassir. To shi ma zan je dan abin da aka yi da Aliko Oil. Duk mutane na ne, zan je abin da aka dan samu ciniki gidan mai da shauransu da waye. Kin san duk wanda Allah ya wa arzikin mutane yayi ma arziki.
Wallahi shine babban arziki.
Eh, ba komai ai.
Allah sarki Usman.
Ba komai wallahi.
Allah saka da alheri.
A ba komai.
Allah jikan mahaifa.
To yanzu irin wannan banda an kai zuciya nesa ai sai a bata.
Wallahi haka ne, aiki da hankali ya fi aiki da agogo.
Gaskiya ne, ba komai.
Allah ya jikan mahaifa.
Amin, ba matsala, duk abin da ake ciki sai a yi min magana.
Allah ya saka da To shikenan, Allah kiyaye Usman.
Ba komai. Ba komai.
Oh, kaga ɗaɗan albarka. Oh, Allah ya taimake ni dai ba mu samu saɓani ba. Bari.